Ya tattace wannan gari namu domin halartar ɗaurin aure na ɗan uwa Bawada. Alhamdulillah, ya kawo mana ziyara wannan masallaci namu, wanda wannan ba da zuwan farko a gare shi ba, domin ya zo ya tunatar da mu abin da zai amfani mu duniya da lahira. Da haka malam ne ba koyi ba ne, duk da yake nan kafafen yaɗa labarai ya san waye shi a wannan wutar Yola ko a Sunna TV ko a Afirka TV. Malam, muna maka barka da zuwa. Fatan za a ba mu haɗin kai a ba da isasshen lokaci domin ya ba mu sadaka da yake faɗinsa. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na mai martaba Sarkin Haɗeja a cikin garin Haɗeja, domin taya ɗan uwanmu Bawada murna na samun ƙaruwa da ya na aure, wanda muke fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya sa albarka a cikin auren, ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuriya ta gari. Kamar yadda liman ya ce, wannan ba shine zuwa na na farko ba, kuma ba shine na biyu ba a cikin gari. Kuma wannan musamman domin shi taya Bawada murna abin da muka daɗe muna jira na abin cewa. Ɗazu na ji wani yana tambaya sa wai ta biyu ne ko ta uku. To muna fata Allah ya sanya alheri. Akwai wata lacca da na yi a shekarun baya a matsayin Nura Abuja, saboda muhimmancin ta shi angon ya ce ina son a maimaita wannan. Duk da da ba haka na so ba, na fi son in yi karatu in wani sabo. To amma saboda a yi masa abin da yake so, insha Allah ita za mu maimaita. Laccan tana magana ne akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayensa da darajoji da Ubangiji ta'ala yake bance shi da su, da kuma mu'jizozinsa, wanda suke ƙara nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙara tabbatar mana da imaninmu a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalq halittan Allah, kuma shine shugaban annabawa. Hadisi ya inganta, manzo sun ce: "Ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati wala fakhr." Ni ne shugaban yan adam ranar alkiyama, kuma ba alfahari nake yi ba. Kuma darajojin manzo Allah sallallahu alaihi da matsayinsa a cikin al'umma babu wanda bai sani ba. Sai dai kawai laccan misalai ne kawai na darajojin nasa. Kuma inda za mu ce za mu dinga lissafa daraja da Allah ta'ala ya masa da falala, to da har gari ya waye ba za mu gama ba. Sai dai za mu buga misalai wanda za a iya fahimta, wanda zai zauna a kwakwalenmu, mu ƙara gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa a wajen Ubangiji ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har waɗanda ba musulmai ba sun san cewa mai daraja ne. Kamar yadda wani yake cewa: "Shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal haqqu ma shahidat bihi al'ada'u." Abokanen gaban sama sun shaida cewa mutum ne mai daraja kuma mai falala. Laraba suka ce abun da abu ba wani abu mai gaskiya ko abun da ke nuna gaskiya sama da a ce abokanen gaban kama sun shaida cewa lalle wannan abu haka yake na darajarka. To darajojin manzon Allah sallama bangarori ne daban-daban. Akwai ɓangaren halittansa, Akwai ɓangaren halayensa, akwai wasu darajoji da Allah ya keɓance shi da su wanda bai ba wa kowa ba sai shi. Sannan kuma akwai wato mu'jizozi wanda suke gaskanta wato annabtarsa, wanda suke nuna cewa lallai shi annabin Allah ne. Allah ta'ala shi ne. Idan muka ɗauki halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ce babu wani ɗan adam da Allah ta'ala ya halitta wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau da kuma lafiyan halitta, ta yadda idan ka kalle shi ba za ka ce da kaza ya zama da ya fi ba. Ko ina Allah ta'ala ya masa kamala na kyawun halittansa. Har Hassan bin Thabit yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa. An halicce ka kana mai kuɓuta daga dukkan wani aibi, wato babu wani aibi a halittanka. Ba za ka kalli hannun manzon Allah ko kafansa ko fiskansa ko jikinsa ko hancinsa ka ce akwai ɗan matsala ba. Ya ce kamar ma yanda kake so haka aka halicce ka, wato kamar kai ka tsara ga yanda nake son a halicce ni aka halicce ka. Wannan sahabi ne da ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma idona bai taɓa ganin wanda ya kai ka kyau ba, haka nan kuma mata ba su taɓa haifuwan wanda ya kai ka daraja ba. Wannan ko shakka babu haka al'amarin yake. Wani ya cewa wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna wa mil'an shiqaqi. Mafificin halitta a bisa yanke ba tare da wani shakka ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyid. Mafificin halitta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ta'ala ya masa daraja madalla da shugaba. Jabir bin Samura ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran da daddare, sai na dinga kallonsa ina kallon wata. To sai nake ta tunani wa ya fi kyau, wa ya fi haske, manzo Allah sama ne ko wata ya fi haske? Ya ce wallahi sai na gano manzo sama ya fi wata haske, ya fi wata haske a wajena, saboda fiskansa tana haske kamar rana idan abun farin ciki ya same shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu ya kasance azharan laun, launinsa mai kyau ne kaman fure. Idan ka kalli fure zai kayatar da kai, to haka in kaga kalan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cewa abin nan gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kamar lu'ulu'i ne wajen kyau. Wani lokaci mutum ya haɗa zufa yana ƙoƙarin ya share kamar zufan za ta canja masa kyansa, to amma maza su ma guminsa kamar lu'ulu'i ne. Saboda haka guminsa ma in yayi zufa ma ƙara kyau yake. Yace kuma wallahi ma masassu dibajatan wala hariratan alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala ban taba wani dibaje ko alhariri ba wanda laushinsa ya kai tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laushin hannunsa ainihin laushi. Yace kuma ma shamamtu miskatan wala ambaratan yaba min rihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An wani turare ba na almiski bar sun turare. Yace ban taba shakan wani turare ba wanda ya kai kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jikinsa yana ƙarshi fiye da turaren almiski. Saboda haka malama mahaifiyar Anas bin Malik ta kasance tana ɗaukan gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa a cikin wani kwalba ta mai da shi shine turarenta, tana shafawa a jikinsa, tana cewa innahu lamin atyabi tib, ya fi turare kanshi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji ta'ala ba shi hasken fiska, Ya ba shi hasken fiska. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Ka'ab bin Malik a cikin kissan karɓan tubansa da aka yi, domin da bai je yaƙin Tabuka ba an sa masa takunkumi shi da wasu. To bayan an karɓi tubansa, ayoyin Alƙur'ani sun sauka suna wanke shi, suna abin nan, suna nuna cewa Allah ta'ala ya yafe masa. Manzon sa yayi farin ciki da wannan. To ya ce lokacin da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai ga fiskansa tana kyalli saboda farin ciki. Idan ya shiga halin farin ciki, fiskansa tana haske kamar rana ko kuma kamar wato ainihin farin wata. Yace manzo Allah sallama fiskansa tana haske ka annahu qit'atu qamarin, kaman wani yanki ne na wato ainihin wata. Yace mun kasance muna gane haka, in mun ga fiskansa na haske to alamun cewa yana cikin wato ainihin farin ciki, yana cikin farin ciki. Wasu mutane guda biyu sun ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya raka su daga wani ƙauyuka, daga ƙauyuka suka zo daban-daban. Ya kama hanya yana raka su. To lokacin akwai duhu, sai hasken jikinsa yake haska musu hanya. Hasken jikinsa shine fitilansu. To da aka zo, sai aka zo mararraba inda za su rabu, don kowa garin su daban, wannan zai bi wannan hanya, wannan ya bi wannan hanya. Maza su yi ban kwana da su, sai gashi kowa ya tafi da nasa hasken har ya je gidansa. Hasken manzala sallama yana bin sa. To kaga wannan in ba manzala sallama ba, babu mai irin wato ainihin wannan siffa. Sannan manzala sallama mai cikakken wato ainihin halitta ne, ko kuma idan ana duba kamalan mutum, ana duba cikan halittansa da cikan ɗabi'unsa da maganganunsa da kuma wato ainihin ayyukansa. To, kyan halitta ne, shi bai da wani aibi a halittansa wanda zaka iya faɗa, na ɗan kawo mana misalai. Sannan shi mai cikakken ɗabi'u ne, duk ɗabi'un manzon sama babu na yarwa, shi yasa Allah ta'ala ya ce mu yi koyi da shi kawai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah yawmal akhir. Koyi kyakkyawa ya tabbata mana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake kaunan ya haɗu da Allah lafiya. Sannan Allah ta'ala ya jinjina masa ɗabi'unsa, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana bisa ɗabi'a wanda take mai girma, kana bisa ɗabi'a mai girma. Kenan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya-manya ne masu girma, manya-manya ne masu girma. To idan Allah ta'ala ya jinjina wa mutum ɗabi'unsa, to lallai ɗabi'un sun kai inda suka kai. Yasa aka tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani ne. Ma'ana in ka karanta alqur'ani, duk abin da Allah ya ce a yi, manzon sa yana yi. Abin da Allah ya ce a bari, ya bari. Duk wasu siffofi da aka yi bi bayin Allah da su, manzon Allah sallallahu alaihi ya siffantu da su. Duk siffofin da aka kushe wayanda suke tare da su ko suke siffantuwa da su, manzon Allah sama ya bar, baya siffantuwa da irin wayannan siffofin. Saboda haka ɗabi'unsa cikakku ne, kuma kamalan mutum bayan ya kasance mai kyakkyawan halitta, wanda Allah ta'ala ya yaba halittan da yi wa ɗan adam gaba ɗaya, ce wa laqad karramna bani adam. Allah ya daraja ɗan adam, kuma ya ce ya halicce shi fi ahsani taqwimin, a mafi kyawun diri. To cikan duk cikan halittanka, idan ka ba masu kyau ba ne, to zai zama na matsala, domin dole za a dinga maka kallon kai ba mutum ba ne. To shi yasa manzala sa suna daga cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, kamar yadda ka kyautata halitta na, Allah ka kyautata min ɗabi'una. Kuma Allah ta'ala ya amsa masa, ɗabi'unsa suka zama wato ainihin ɗabi'u ne masu kyau. Shi yasa ka zama mai siffantuwa da ɗabi'u masu kyau, ka zama mai amana, ka zama mai gaskiya, ka zama mai kyauta, ka zama mai haƙuri, ka zama mai faɗan alkhairi a bakinka. Amma daga lokacin da ya zama ɗabi'unka sun dagule, to fa baka da wani matsayi a wajen Allah ta'ala, kuma baka da matsayi a wajen al'umma. Wani ya ce kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisan. Ya ishi mutum aibi in ka kalle shi, ka kalli fiskansa, ka san ga kyakkyawan mutum ne, amma bai da harshe. Da yayi magana to.
To kuma maganarsa za ta zama ba mai kyau ba, tana rusa shi, maganganunsa suna wato ainihin rusa shi. Saboda haka komin kyanka, kyan halittanka, idan ɗabi'unka ba masu kyau ba ne, to mutane ba sa maka kallon wannan kyan. Idal mar'u lam yadanus min al-lu'mi 'irduhu wa kullu rida'in yartadihi jamil. Idan mutum bai bata mutuncinsa ba da ainihin munanan ɗabi'u ko da rowa, to duk mayafin da ya fama mai kyau da duk rigan da ka sa, in dai ɗabi'unka masu kyau ne, to za a yaba. Amma ko duk rigan da ka sa, in ɗabi'unka ba masu kyau ba ne, to kushe ka za a yi. To manzala sama yana da kamala na ɗabi'a. Sannan abu na uku, yana da fada'ilul aqwal, wato maganganunsa masu daraja ne, kalaman da suke fita a bakinsa na dottaku ne. Yana daga cikin kamalan ɗan adam ya zama duk maganganunsa alheri ne yake fita daga bakinsa, ya zama ba a jin batsa a bakinka, ba a jin ashar a bakinka, ba a jin batsa a bakinka da wasu munanan maganganu da alfasha. Abin da zai fita a bakinka shine alkhairi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, laysa ma ka so sama fahishan wala mutafahishan, baya alfasha, alfasha ba ta fitowa daga bakinsa, baya tsinuwa, baya ainihin suka da makamancin wannan. Don Ubangiji ta lace wa qulu nasi husnan, ku gaya mutane kyakkyawar magana. Idan zaka faɗi magana wa mutum sai ka tace, ka duba mai kyau, sannan sai ka gaya wa mutum. Kai wacce tafi kyau ma zaka gaya mutum, kamar yadda Allah ya faɗa wasu ayoyi. Sannan manzo sun ce alkalmatu tayyibatu sadaqa, kalma mai daɗi da zaka gaya wa wato ɗan uwanka za a baka ladan sadaka. Yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. In ka san maganar nan sharri ne, to kar ka faɗa, abin da zaka faɗa ya zama alkhairi. To na ake gane ɗan adam. Wani idan ka gan shi zaka ɗauka mutum ne, amma yana yin magana sai ya zube maka, ko yana yin magana sai ya ƙara daraja a wurinka saboda kalmomi na dottako da yake fita daga bakinsa, kamar da yake cewa wa kam min sakitin laka mu'jibun ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Da yawa mutumin da yake shiru zai ƙayatar da kai ya burge ka, amma ƙarin burgewan a lokacin da ya magana ne ko rushewan wannan burgewan. Idan magana masu kyau ne suke fita daga bakinsa masu ma'ana, sai ya ƙara maka kima. Idan ko maganganun da suke fita a wurinsa ba masu kyau ba ne, to shi kenan ƙimarsa da darajarsa kuma sai ta zube maka. Saboda haka maganganu da suke fita a bakin mutum su suke nuna waye mutum ne, shin mutumin kirki ne ko mutumin banza. Don manzo sun ce innamal mar'u bi asgharihi lisanihi wa qalbi. Mutum ana yana zama mutum da ƙananan abubuwa guda biyu nasa, shine zuciyansa da harshensa. Idan zuciyanka mai kyau ne kuma harshenka mai kyau ne, shikenan ka zama mutum. Amma zuciyanka ba kyau, harshenka ba kyau, to kai ba mutum ba ne. Kawai jini ne da tsoka da ƙashi. Kamar yadda abin nan wani mawaƙi yake cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lan yabqa illa suratul lahmi wad dam. Rabin mutum shine harshensa, rabinsa zuciyansa. In ka cire wannan ba abun da ya rage sai nama da jini a jikinsa. Wannan kuma dabba ma tana da shi, tana da nama da jini da ƙashi. To kaga abin da ya rage maka kenan, kenan zuciyanka da harshenka wato ainihin shine kai. Shi yasa manzon Allah sallama maganganunsa dukka masu daraja ne, kuma suka zama hujja ake ruwaito mana su ne hadisansa. In an ce hadisan manzon Allah sallama to maganganunsa kenan. Saboda haka sai suka zama abun rubutawa, abun koyi da shi. In kai aiki da shi to shine kai aiki da addinin musulunci kenan. Abu na huɗu shine fadailul amal, wato ayyuka na falala. Ayyuka na falala, wato ayyuka masu falala, ya zama ayyukanka masu kyau ne ba marasa kyau ba. To manzalar sa sama ya fi kowa kyawawan ayyuka. Don Allah ta ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa qala innani minal muslimin. Ba wanda yayi magana mai kyau sama da wanda yayi kira zuwa ga Allah ta'ala kuma yayi aiki na gari sannan ya zama musulmi. Saboda haka manzo sama dukkanin ayyukansa babu na yarwa. Shi yasa ma aka ce ayi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Saboda ba ne af'alu taha sahibi shari'a jami'uha mardi badi'a. Su yardaddu ne kuma wanda Allah ta'ala yake so ne kuma ayatawa.
Duk abin da maza su ma yayi, sahabbai suke sa tambaya. Wata ran ana sallah, manzo Allah sallallahu alaihi sai jefar da takalminsa. Kowa da takalminsa ake sallah a masallacin Allah sallallahu don ba haramta sallah da takalmi ba, sai dai idan mutane sun yi shimfiɗan su masu kyau, to kar ka zo ka taka musu da takalma, tunda ba sunna ba ne sallah da takalmi. Masallatai na da akwai yashi, yashi ne. To ana sallah sai manzo sai jefar da takalminsa yana cikin sallah, sahabbai sai suka jefar. Ba su ce a'a bari dai ya sallame mu ji me yasa ya cire takalminsa ba, sai suka cire gaba ɗaya. Sai da ya sallame sai ya ce ya na ga kun cire takalman ku? Sai suka ce mun ga ka cire ne ya Rasulullah. Sai ce to ai ni mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mini akwai najasa a takalmina, shi yasa na cire. To daga yanzu duk wanda zai sallah a cikin ku in ya zo bakin masallaci ya duba in akwai najasa ya goge kafin ya shiga masallaci da takalminsa. To kaga a nan sun ga manzo sama yayi ne, su ma sai suka yi. Ana sallan azhar la'asar raka'a biyu, kai raka'a hurhudu. Wajen sai manzo wasu ce ko kai kanuwa ne ya Rasulullah. Kawai aka fita, wasu masu gaggawa suka fita kawai shikenan. Yanzu da asar ta dawo raka'a biyu ko azhar ta dawo raka'a biyu. Kowa ya kasa masa magana. Abubakar da Umar suna wurin sun kasa ce masa ya Rasulullahi raka'a biyu aka yi saboda kurjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zura masa ido haka su gan shi ko su tinkare shi da kowane irin magana. Saboda sabai suka ce in suna gaban manzon Allah sama to kansu kaman an ɗora tsuntsu ne, kar ka ɗaga haka tsuntsun ya tashi. To wani mutum ana ce masa Zul Yadaini, sai ya ka dawo raka'a biyu ko kuma mantuwa kai? Manzo sama ya ce ko ɗaya bai kasance ba, ban rage ba, ban manta ba, ni ban yi rafkanuwa ba kuma ba a rage sallah ba. Zul Yadaini ya ce to ka manta ne kenan, tunda in wahayi aka masa an dawo da azhar raka'a biyu ai bai zai manta ba. To sai sa masa shakka, sai tambayi sahabbai ya ce abin da Zul Yadaini ya faɗan nan haka ne? Sai suka ce eh lalle haka ne. Manzo Allah sai ya dawo, ma'ana ya rafkanuwa kenan, ya dawo ya ƙara raka'a biyu sannan kuma ya sujjada, sujjada rafkanuwa. To kaga su kawai wasu sar'anun nas sun riga sun fita ma, kawai sallah ta dawo raka'a biyu kawai, ba sa tambaya. Duk abin da manzo Allah ya kawai a koyi da shi, sai dai in shine ya ce kar ku yi kaza, to wannan kuma ba za ka yi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin ayyukansa masu kyau ne, kuma shi mutum ne mai tsananin biyayya wa ubangijinsa. Shi yasa qiyamul lailinsa a yanzu ba za ka iya yin irinsa ba, ko kai wani soja ne, ko sabon soja ne kai, ba tsohon soja ba. Zai mutum ya tsofa ka ai kuma kaga ya fara abin nan kenan. Domin sabai suka ce Aisha radiyallahu anha tace manzo Allah sallallahu alaihi yana qiyamul laili nafilan dare har kafafuwansa su dinga kumbura suna tsagewa, hatta tatafattara qadamahu, har kafafuwansa su dinga tsagewa. Wata ruwan hatta tatawarrama qadamahu, har kafafuwansa su kumbura, kenan suna kumbura su tsage saboda tsayuwan dare. Yanzu waye ne zai tsaya har kafafuwansa su kumbura har su faffashe? Tace yusalli arba'a fala tasal an husnihinna wa tulihin. In yi raka'a huɗu kar ka tambayi tsawon su da kinsu, dogaye masu tsawo, ya sake yin wasu huɗu dogaye, ya sake yin kuma guda uku. Sai yana tsayuwa. Ayyukan manzala sa sama haka yake kyautata su, kuma yana sallan nafifili kafin azhar, bayan azhar, raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba, bayan qiyamul lailin da yake. Sannan yana nafila mutlaka, sannan kullum a cikin aiki yake. Saboda haka manzo Allah sa sama mai kyawawan ayyuka ne. Babu wani aiki yau da zaka ga za a ce maka manzo sama yayi shi na kazanta. Duk wanda ya faɗi haka shari'a wa manzo Allah sa sama, ko kuma jahilcinsa ne bai fahimci hadisin ba. Amma duk ayyukan manzo sama masu kyau ne wanda yake nuna wato ainihin kamala. Daga cikin ayyuka akwai ayyukan zuci wanda su suka fi muhimmanci, shine ikhlasi. Na farko ikhlasi, wato mutum yayi abu don Allah. Don manzo sama ibadansa don Allah yake. Lokacin da yake aikin haji yana cewa Allahumma hajjan la riya'a fiha wala suma. Ya Allah, aikin haji babu riya a ciki kuma babu don a ce na yi. Allah, aikin haji mai ikhlasi. Saboda haka duk ayyukansa tsakani da Allah yake, kuma ya koyar da ikhlasi. Saboda in kana don Allah ba, to aikinka ya rushe. Sannan daga cikin a'malul qulub akwai khashiya, shine tsoron Allah tare da girmansa. Maza zuwa na cewa ana akhshakun lillah, na fi ku jin tsoron Allah.
Lokacin da wasu suka je suka duba irin ayyukan da yake, suka tambayi matansa irin ayyukan da yake a sirrance, sai suka rena aikin, suka ce su za su yi fiye da wannan, za su kwana sallah, za a wuni azumi, ba za a yi aure ba. Manzon Allah ya ce to ai na fi ku tsoron Allah, ana akhshakum wa atqakum lillah, amma tare da haka ina me, ina azumi, ina sha, ina qiyamul layli, ina nisa, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyaman sunnata baya tare da ni. Sannan akwai tawakkali ga Allah. Manzon sama mai tawakkali ga Allah ne, ya yadda a tawakkali da Allah shine ka sallama wa Allah, shine mai maka al'amuran, shi yake gudanar maka da al'amuranka. Kuma duk wanda yake da wannan ɗabi'a to zai samu mafita a cikin dukkan al'amuransa. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai kare shi. Wata ran ana dawowa daga yaƙi sai suka gaji shi da sahabbansa, sai kowa je kama bishiya ya kwanta. Manzo Allah ya koma gefe shi kaɗai a gindin wata bishiya zai yi bacci, sauran sahabbansa suna nesa da shi. Sai wani kafuri sai ya zo, sai ya ɗauki takobin manzo sama sai ya zare shi. Manzo Allah ya farka sai ya nuna masa, ya ce to, sai ya ce wa manzo sama, wa zai hana in kashe ka? Wa zai hana in kashe ka? Ya daga takobi haka. Manzo sama sai ya ce Allah. Ya ce Allah ne zai hana ka kashe ni. Sai kawai hannun kafirin ne ya kama rawa, kawai sai takobin ya faɗi. Kaga wannan yana nuna haƙuri, ayi tawakkalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuwa sai ya ɗau takobin sai ya ɗaga haka, ya ce kai kuma to wa zai hana in kashe ka? Sai ya ce kun khaira akhiri, ka zama fiyayyen mai rigo, ma'ana ka min afuwa. Manzo Allah ya ce je kana maka afuwa. Sai ya musulunta, kuma ya je wajen mutane sai ya cewa jitukum min khairin nas, na zo muku daga wajen wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane, wanda daraja a cikin mutane, saboda bai rama ba. To manzo sama mai tsananin wato ainihin tawakkuli, sannan kuma mai jarunta ne, kuma ga tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Manzo Allah ya ce tsoron Allah a zuciya, taqwa ha huna, attaqwa ha huna. Tsoron Allah yana zuci, har sau uku yana nuna kirjinsa. To manzo sama zuciya cike take da tsoron Allah, kuma kowa haka ya kamata ya zama duk abin da zaka yi don Allah, abin da zaka bari don Allah. Ko mutane na ganin ka zaka aikata abin da zaka bar sabon Allah, ba ganin ka ma zaka bari. In mutane na ganin ka kake ka zaka yi ayyuka alkhairi. Ya zama da sirrinka kai abu a ɓoye da kai a bayyane, shi ma'anan abin nan takawa. Kai abu don Allah, kuma da a yaba maka da kar a yaba maka, duk kai kana yi wa Allah ta'ala biyayya. Saboda haka Allah ta'ala ya cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. In kuka ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai sanya muku rariya ko zai ba ku mizani wanda za ku rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka idan kuka ji tsoron Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa ku dinga gane gaskiya. Mai tsoron Allah shi yake gane wannan abu shine daidai a shari'a, wannan abu ba shine daidai, wannan abu gaskiya ne, wannan abu ƙarya ne. Amma duk wanda ba da tsoron Allah, sabon Allah ya cika masa zuciyansa, to wannan fa ba lalle ya gane inda gaskiya take ba, zai dinga barna ma ya ɗauka cewa akan gaskiya yake. To mu zama masu wato ainihin tsoron Allah. Misalan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon suma yana da sabati a lokacin da ake hali na tsanani. Lokacin da aka shiga hali na tashin hankali, to shi kuma sai ya zama bai da tashin hankali. Kamar da aka je yaƙin Uhudu, ana lokacin da wayannan Jabalur Rumat mutum 50 da manzo sama ya ajiye a Jabalur Ruma, wato wani dutse, ya ce kar su motsa. Da suka ga ana ɗiban ganima sai suka zo su ma suka shiga cikin sahabbai, sai suka biyo ta bayan su suka musu ruwan kibiya, suka tarwatsa su har aka kashe mutum 70. Wasu suka koma ma garin Madina, kansu an kara suna cikin garin Madina. Aka yi ta yada an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin manzo sama yana tsaye yana cewa halumma ilayya ana rasulullah, halumma ilayya, ku zo waje na, ni ne manzo Allah sama, ni ne manzo Allah. A lokacin ana dukansa, an fasa masa kai kuma an karya masa hakori, amma yana cewa ku zo wuri na, ni manzon Allah ne, ku zo wuri na. Shi bai gudu ba, manzo sama bai zai gudu a wajen yaƙi ba. Haka lokacin Hunain, lokacin da aka zo bayan an gama yaƙin fatahu Makka, an gama buɗe garin Makka da yaƙi, to sai aka tafi yaƙin Hunain, saboda kuma Malik bin Auf ya taho da rundunansa zai zo ya afka manzon Allah sallallahu alaihi. To da aka bi su za a je a yaƙe su. A lokacin sabon manzo Allah su 10,000 ne, don da mutum 8,000 aka zo Makka, kuma mutum 2,000 suka musulunta. Sai sahabbai suka ce to yau kan fa ba za a rusa mu ba saboda yawan mu, saboda an je yaƙin Badar mutum 313, yaƙin Uhudu mutum 1,000. Suka ce yau ba za a rusa mu ba. Shikenan sai Allah ya jarrabe su da sababin wannan, saboda suna ganin cewa yawan su zai ba su ƙarfi. Wayannan mutane sai suka shiga cikin kwari, kowa ya kibiyansa. Manzon sama shi da sahabbansa ba su san suna wannan kwarin ba, suna fadawa kawai sai aka musu ruwan kibiya. Sai ruwan kibiya kawai sai aka tarwatsa, aka kidima sahabbai. To a lokacin manzo Allah sama sai kama cewa a nan nabiyyu la kadhi anam Abdul Muttalib, ku zo wurina, ni ne annabi ba ƙarya ba ne, ni ne dan Abdul Muttalib. Duk sahabbai suka zo, shikenan aka sake afkawa wayannan mutanen kuma aka ci galba a kansu gaba ɗayan su, aka ɗebi ainihin ganiman su, aka zo aka riba a garin Makka. To manzo sama babu wani tsani da za a shiga a ce wai ya gudu ko ya abun nan, saboda shi mutum ne wanda yake sadauki, wato jarumi kenan, babu tsoro a tare da shi. Kasan ba a son mutum mai tsoro. Manzo sama yana neman tsari daga tsoro, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukhli wal jubni. Allah ka tsare ni daga ainihin tsoro. Wata ran a garin Madina sai aka ji wani ƙara, ƙara na tashin hankali. To jarumai wayanda ba su da tsoro a cikin sahabbai sai suka dinga ɗaukan sirri suna sawa dawakansu suna fita da gudu. Sai ka fita da gudu bayan garin ka je ka ga mene yake karan nan, in ma abun tsoro ne ka tare shi. Wannan ya zari abun nan ya ɗauki sirrin dokinsa ya sa ya fita da gudu, wannan ya zara. Da suka fita bayan gari sai suka haɗu da manzon sama yana dawa, ya ce na je na duba muku babu wani abu, ƙaran kogi ne kawai. Wato su sun tsaya suna sawa doki sirri, shi kuma da ya tashi ba ma dokin da ya fi kusa da shi shine na Abu Talha, sai ya zari dokin Abu Talha kawai ko sirdi babu, ya fita bayan gari da gudu ya je duba mene wannan abun, sai ya samu ƙaran kogi ne. Saboda haka shi ya gama duba da yake cewa ku koma, ƙaran kogi ne kawai ba matsala ba. Saboda jarunta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na da yake da gudun duniya, duniya ba ta ruɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ɗauki duniya wani abu ba, saboda Allah ta'ala bai ɗau duniya wani abu ba, shi yasa yake bawa kafuri ita. Manzon sun ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha lama saqa minha kafiran shurbata ma'i. Da duniyan nan tana daidai da fuffuken sauro a wajen Allah, to da ba a shayar da kafuri makwalwan ruwa guda ɗaya ba, da sai a haramta masa ruwa. Amma za a ga kafurai ma sun fi musulmi arziki. Ina za a ce wa fi kowa arziki a duniya, wani kafuri za a gaya maka. Waye na biyu kafuri, waye na uku kafuri, sai a fi aƙida. Saboda haka akwai masu kuɗi a musulmi, amma kafurai su ne me? Su ne a gaba gaba. To manzo sama shi ya jefar da duniya bayan bayansa, ba ita ne a gabansa. Da ya ga dama duwatsun Makka kaf za su zama zinari a gare shi, amma ya ce ma li wali duniya, me duniya za ta, me ina ruwana da duniya. Da sai roƙi Allah duk duwatsun nan su zama masa zinari ya dinga fasa kawai, amma ya ce shi baya buƙata. Yana hawa jaki kuma ya goya wani a bayan jaki. Ya tabbata a hadisin Mu'adh bin jaki fa ba doki ba, ka san doki shi hawansa isa ne, mulki ne. Wanda suke cewa a azzu makanin fidduna sarju sabihin wa khairu jalisin fi zamani kitab. Babu wani abun hawa da ya kai doki izza da ɗaukaka, babu abun hawa. To shi manzo sama ba wai doki, yana hawa jaki, jaki kuma shine mafi kasan abun da zaka. To manzo sama shine shugaban duniya a nan lokacin, shugaban halitta, amma zai zo ya hau jaki kuma har ya goyi wani ma a bayan jaki. Yanzu kamar a ce maka sarkin wani gari ya hau mashin yana tafiya a cikin gari, mashin ba mota ba, ka san motar ma sai an zaba. To amma mashin a ce ya hau mashin ko keke a cikin gari, to shine kaman ka hau jaki kenan kana yawo a cikin gari. Manzo sama yana da dawakai, yana da raƙuma, amma ka kawai lokacin sai ya hau jaki. Ko ba shi kaɗai ba, jakin ma ya goyi wani. Kama a ce gwamna ko sarkin gari ya hau babur mashin kuma ya goyi wani a bayan mashin ɗin, ya dinga tuƙa ta da kansa yana tafiya a cikin jama'arsa. Kaga dai wannan ƙarshen tawabu'u kenan. Ai ko mota ne bai tuƙa ta, motar ma sai an tuƙa shi kuma sai ta isa, amma sai aka ga yana wannan. To haka manzo Allah sallallahu alaihi yake yi. Yana kwanciya akan gayan taburma, wato babu me, babu wani shimfiɗa a kanta.
In yayi bacci ta yi masa shaci shaci a jikinsa, duka jikinsa ya tashi shaci tashi. Haka manzo sama yake. Wata ran sai na Umar ya ga ya tashi daga inda ya kwanta akan taburma, duk jikinsa abin zane zane na wannan taburma, sai ya fashe da kuka. Manzo sama ya ce, Umar, me yasa ka kuka? Ya ce, ya Rasulullah, sarkin Kisra, abin nan sarkin Farisa da Rum shine Kisra wa Kaisar, suna kwanciya akan alhariri, amma kai kuma su kafurai ne ga siffofinsu, amma kai fiyayyen halitta kana kwanciya akan gayan taburma. Manzo Allah sa ya ce, ya Umar, kana shakka ne? Kana shakkan al'amarin mu ne? Yace ni me hada ni da duniya? Mali walid duniya, me hada ni da duniya? Ala tarba an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah? Ba za ka yadda a ba su duniya mu a ba mu lahira ba? Me matsalan don na kwanta akan gayan taburma? Ai ba matsala ba ne. Allah kan iya ba wa mutum duniya ba wai don yana son sa. Yakan hana mutum duniya tare da yana son sa, sai rayuwarsa ta zama cikin wahala, kuma son sa yake, sai ya je lahira sannan ya samu jin daɗi. Wani kuma a nan duniyan ya ji daɗin Allah ya masa duk abin da yake so, ya je lahira kuma ya sha wahala. To saboda haka arzikin duniya da walwala da jin daɗi ba shine ma'auni cewa Allah yana son ka ba, ba haka ba ne. Wani ya ce tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu adh-dhani ta'kuluhu al-kilab wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa zu nasabin mafarishuhu at-turab. Yace abun nan yana mutuwa, zaki yana mutuwa saboda yunwa, amma kuma ga naman tumaki da suka yi mushe karnuka suna ci. Da zaki da kare wanne yafi daraja? Zaki. Amma zai mutu saboda yunwa, amma karnuka kuwa suna samun abinci. Yace bawa dai zai kwanta akan alhariri, sai ka samu ɗa kuma yana kwanciya akan turbaya, akan ƙasa. Tare kuma kaga daraja. To maza su yana kwanciya akan gayan ƙasan ma. Kai katifan zama abun nan ne, abun da ke cikinta ganyen dibino ne. Hashau halifu. Ganyen dibino fa ka duba in ya kwanta kacau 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 kacau, ko ya kwanta kan katifa ma ba irin namu na yanzu. Amma da ya ga dama akan alhariri zai kwanta. Duk abun da yake buƙata shi dan gatan Allah ne, Allah zai masa. Amma baya buƙata, ya ce me ya haɗa ni da ainihin wato duniya. Sannan ya ga hali na yunwa wanda zai ɗaura duwatsu guda biyu a cikinsa. Sabon maza suna sun haɗu da yunwa a yaƙin Ahzab wajen tona Khandaq. Kowa ya ɗaura dutse a cikinsa, da suka zo wajen manzo suna sai suka samu duwatsu guda biyu yake ɗaure da su a cikinsa. Dutse biyu saboda yunwa. Wasadda min sharabin wasadda min sagabin asha'ahu wa tawatatal hijarati kashan mutrafal adad. Saboda haka ya ɗaure ainihin jikinsa saboda wato ainihin yunwa, inda ya ga dama duwatsun Maka za zama masa zinari ya sai abinci da su. Ana kwana uku in ji Aisha ba ɗora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, sai dai dibino da ruwa ake sha, dibino da ruwa, dan ci dibino ko kwa uku a sha ruwa shikenan. Da ya ga dama kullun da naman kaji zai karya kuma ya ci da rana, ya ci da daddare. To wannan ba shine a gabansa ba. Shi yasa manzon sama shi yafi kowa kyauta, yafi kowa alheri. To kaga ba wai duniyan ba ta zuwa masa wani, tana zuwa masa amma yana bayarwa ne. Domin sabai sun ittifaki ba wanda ya kai manzo sama kyauta. Wani ya zo ya tambaye shi, bai san shi ba, balarabin ƙauye, ba musulmi ba ne. Ya ce masa kyauta, ya ce je ka bayan korin nan akwai garke garke na duwatsu kaɗi, ai na dabbobi kaɗi ba. Ya je ɗebi garke guda biyu na tumaki. Yana ɗiba ya musulunta, ya tafi garinsu, ya kama kiran mutane, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yuti ada amma ya khafu al-faqra. Ya ku mutane na ku musulunta, hakika Muhammadu yana kyauta baya tsoron talauci, baya tsoron talauci. To kaga shi irin kyautansa kenan. In yana da shi da ka tambaye shi zai baka, har abun hannunsa ya kare ya zauna kuma bai da komai. Ka tambaye shi ya baka har abun ya ka in ka zo bai babu ma sai ya ce to kai haƙuri babu yanzu ka dawo gobe. To kana indi wallahi ba ya ba wasu mutane wanda wasu sabai suke ga bai cancanta ma ya ba su ba. Sai na ma zai ce ya Rasulullahi zaka ba wa'annan mutanen alhi kyautan ka, alhalin mutanen banza ne. Sai ce aradu an yubakhiluni fala yajiduni bakhila. Suna son su ce in sun tambaye ni ban ba su ba, suna son su ce ni sun ga zagina da rowa. Yace to wallahi ba za su same ni marowaci ba, ba zan taba yadda a ce mini marowaci ba.
Za ka koma wani irin mutane sai a ba sai ya bashi. Saboda izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi walan yadhi'a jamilun ainama zuri'a inna al-jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zara'a. Ka shuka alheri, kai ne zaka girba ko aina ka shuka shi. Wani ya ba wa barawo sadaka, Allah ya karɓa. Wani ya ba wa karuwa sadaka, Allah ya karɓa. Wani ya ba wa mawadaci ma sadaka, ba Allah ya karɓa. Manzo sama ya gaya mana, wani ya ce zan yi sadaka yau da daddare, da ya je sai ya ba wa barawo. Aka ce da safe ai wani ya ba shi sadaka, aka ce la, wani ya ba wa barawo sadaka. Ya Allah, barawo kuma, amma yau zai sake yin wata. Da daddare je sake bayarwa sai karuwa. To ta ce wani ya ba ni sadaka da la, wani ya ba karuwa sadaka, ji labari, ya Allah, karuwa zan sake, wallahi yau zai sake. Shi ya fito ya fi sabila ne, duk wanda ya haɗu shi ya ba. Sai ya sake haɗuwa da wani sai ya bashi, a sai mawadaci ne, ba irin masu wanda ya kamata ka ba sadaka ba ne. Sai ya ce wani jiya wani bawan Allah da dare ya bashi sadaka, sai aka ce la, wani ya ba wa mawadaci sadaka mai kuɗi. To sai ya shiga damuwa, sai Allah ya aiko masa mala'ika ya ce Allah ya karɓi kyautanka. Fa amma sadaqatuka faqad qubilat, amma sadakanka to an karɓe ta, an karɓa. Yace kaga barawa nan da ka ba sadaka, wataƙila dama talauci ne yasa yake sadaka, sai ya kame daga wannan ya daina yake sata, sai ya kame ya daina sata. Karuwan nan kila talauci ne yasa take zina, yanzu ka ba ta sadaka kila ta kame ta daina ainihin zina. Mawadacin nan kila marowaci ne, yanzu da ka ba sadaka ka faɗakar da shi, shi ma ya dinga ba da sadaka fi sabilillah. Aka ce to an karɓi sadaka. To manzon su ma yana kwana babu abinci, kwana 3 ba dafa abinci a gidansa ba, amma kuma ya fi kowa kyauta. Saboda haka in yana da shi, yana da shi zai bayar har abun ya kare, wata ran ka zo ka samu babu. Shi yasa da za a tambaye ka manzon sama mawadaci ne ko fakiri ne? Mawadaci ne, mawadaci ne. A to in baka da wadata zaka zama kafi kowa kyauta? To miskinin garin ku za a ce shi yafi kowa zai ai faqidu shay la yudi, wanda ba da shi bai zai bayar ba. Manzo Allah ai ya roki Allah ma ya tsare shi daga me? Daga talauci. Yace Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr, ya Allah ka tsare daga kafirci da talauci. Kuma ya roki wadata, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Yace Allah ka wadata ni, Allahumma ghafirli warhamni wa'afini wa'fu anni warzuqni. Yace ya Allah ka azurta ni. Allah ya amsa addu'arsa. To amma kuma wata ran sai ka zo ka samu bai da koko. A sai mawadaci wata ran ana zuwa a samu bai da shi idan mai kyauta ne. Shi ne ya ce la tunkiri al karimi min al ghina fasaidu harbun lil makan al ali. Karki inkarin mutum mawadaci wata ran ya zo ba a same shi da kokobo ba, saboda bayarwa yake, kamar ruwa ne in ya sauka wuri mai tudu to gangarawa zai bi zai zauna. Saboda haka maza su ma mai kyauta ne, kuma kyautansa ma ya wuce na kowa, ba a ma misali da shi da wani. Saboda haka ba za ka ce wane kyautan wane kamar irin na manzon Allah sallallahu alaihi ba, ina ya wuce nan. Sannan abu na uku, manzon sama mai tausayi ne, yana da tausayin al'ummarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma ai ko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Saboda haka shi rahama ne ga talikai, rahama ce ga al'ummarsa. Saboda haka yana jin tausayin su. Abdullahi bin Amr bin As, kamar da ya zo hadisi a Sahih Muslim, wata ran manzo sama ya karanta kisan Annabi Ibrahim a Qur'ani, yana ga yana koka maganan mutanensa, yana cewa rabbi innahu balal kathiran minan nas, maganan gumaka sun ɓadda mutane da yawa. Sai ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, duk wanda ya bi ni daga cikin mutane na yana tare da ni, ka masa rahama. Wanda kuma ya saba min, Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Kaga sun masa tawayen amma kuma baya son azabtar da su. Annabi Isa alayhi salatu haka ya ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yace ya Allah, idan ka azabtar da su bayinka ne, masu cewa ni Allah ne, masu cewa Annabi Isa Allah, Allah ta'ala zai faɗa na kiyama ce ya Allah, in ka azabtar da su bayinka ne kuma ka gafarta musu, to kai mabuwayi ne mai hikima. Kaga kaman baya son a azabtar da su kenan. Manzo sama da ya karanta wannan sai ya daga hannunsa ya fashe da kuka, ya kama addu'a yana cewa Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata, ma'ana ya Allah ka tausaya wa al'ummata, Allah ka jikan al'ummata. Shi gina Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam me yasa yake kuka a tare da cewa Allah ya sani. Sai ce Allah yana kuka saboda tsoracewa al'ummarsa kar su shiga wani hali ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce to ka gaya masa Inna sanurdika fi ummatika wala nasuka. Wallahi za mu gamsar da kai dangane da al'ummanka, ba za mu bata maka rai ba. Wato za mu shigar da al'ummanka ranar alkiyama a cikin rahama, za mu cece su, mu sa su a rahamar mu har sai ka ji ka gamsu, amma ba za mu bata maka rai ba. Kuma haka manzo su zai ya nemi ceto al'umma sai yana ceto har ya cece su gaba ɗaya. Aka kwantar masa da hankali saboda tausayin al'ummarsa abin nan da yake yi. Ya zo a hadisi, manzo yana sallah sai ya ji kukan yaro a bayan mahaifiyarsa. To yana son ya tsawaita sallah, ya ce wallahi nakan so na tsawaita sallah, amma in na ji wani jinjiri yana kuka ya zo sallah tare da mahaifiyarsa, ya ce sai in takaita sallah saboda tausayawa uwar. Yanzu idan ɗanta na kuka ya tana cikin damuwa, ya ce sai in takaita sallah. To kuma shine mai cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayawa al'umma Allah yana tausaya musu. Ku tausayawa na ƙasa, wanda yake sama zai ji tausayin ku, shine Ubangiji subhanahu wataala zai ji tausayin ku. To kaga manzo shi yafi kowa tausayin al'umma. Allah shine arhamur rahim, wanda yafi tausayawa, ba wanda ya kai Allah tausayin bayinsa. Wani mutum ya bushi iska ya ce wai Allah bai da tausayi. A'udhu billahi minash Allah mai tausayi, daga cikin sifansa ma ar-rahmanur rahim. Ar-rahmanu ar-rahim. So da haka idan an zo ranar alkiyama aka yi ceto, mala'iku da su yi ceto, da su yi mumine bayin Allah, waliyan Allah, bayin Allah da su yi ceto wanda suke wa Allah biyayya. To in an gama duka, ta'ala ya ce kamar yadda manzo Allah ya ce shafa'at mala'ika nabiyuna wa shafa'a mu'minuna wa la illa arhamur rahim. Mala'iku sun yi ceto, bayin Allah abin nan annaba sun yi ceto, bayin Allah mu'mine sun yi ceto, ba wanda ya rage sai wanda ya fi tausayin masu tausayi, shine Allah. Sai Allah ya damƙo daga wutan jahannama kawai sai ya fita. Duk wanda yake da imani ko bai kai ƙwayan zarra ba. To shi yasa manzo su ake cewa takhallaqu bi akhlaqir Rahman. Ku yi ɗabi'antu da ɗabi'un mai jin kai, mai rahama, ka zama mai tausayin ɗan uwanka, saboda Allah ta'ala ya ji tausayin ka kai ma. Duk wanda bai da tausayi Allah baya jin tausayin sa. Man la yarham la yurham. Wanda baya tausayi Allah baya jin tausayin sa. To in ka lura da halin da muke ciki a yanzu, duk matsalolin da muke samu na rashin tausayi ne. Zalunci na shugabanni, zalunci na wanda ka fi ƙarfinsa, ta'addanci da kashe ba gaira ba da kidnapping, ai duk rashin tausayi ne. Sai ka da tausayi zaka zalunci dan uwanka, ai kama baka so a zalunce ka. Zaka kashe dan uwanka, zaka kama dan uwanka ka ce sai an ba da kuɗin fansa, kai ta dukansa kana azabtar da shi, saboda baka da ɗabi'a ta tausayi. In kana da tausayi ba za ka yi wannan. Shi yasa galibi yan ta'adda shaye-shaye suke yi, sai sun yi shaye-shaye suke wannan, saboda tausayi ya fita a zuciyarsu gaba ɗaya. To mu ɗabi'antu da irin wato ainihin wannan ɗabi'a. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tawazu, shi mai kankan da kai ne, bai da girman kai ko kaɗan, saboda girman kai yana kai mutum zuwa ga wutar jahannama ne. Mai girman kai baya shiga aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Shi yasa manzon sama yana shiga kasuwa, ana cin kasuwa sai ya shiga ya duba nan ya siya, ya shiga nan ya siya. Ka taɓa ganin shugaban ƙasan ku a cikin kasuwa ko gwamnan ku yana yawo yana siye siye? Manzo shi kare ko ya ɗau abokinsa ɗaya ko biyu sai su kama yawo a cikin kasuwa. Har ma kafirai suka ce wai wannan wani irin manzo ne wanda yake cin abinci yana yawo a cikin kasuwa. Allah ya ce to ai duk manzanni da muka aiko suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwa. Ila innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. To kaga shi ma kankan da kai ne. Akwai matsayin da zaka kai ba ko ina zaka shiga ba. To amma kaga ka zo ka shiga cikin mutanenka, ka je nan ka je nan, to akwai alaman tawazu a tare da kai. Sannan manzala sa sama yana zama akan turbaya a ƙasa. Ga kujera amma sai ya zauna a kaga wannan shi ma tawazu ne. In ya ga dama za a zo a masa gado irin na sarakuna, amma sai ya zauna a ƙasa babu ruwansa. Yana cakuɗa da sahabbansa, ka rasa gane, in baka sani ba ba za ka gane waye shi ba. Saboda haka ba ya keɓance wani wuri na musamman, sai dai daga baya sahabbai sun ce ya kamata a yi haka saboda wani in ya zo sai ya kasa gane waye ne, amma sai ya zauna ya saje cikin jama'a. Shi yasa Dimamu bin Tha'lab Wani mutum ne ya zo daga wani ƙauye, sai ya shigo masallaci, ya zo wajen manzala sallallahu alaihi ne zai masa interview, saboda manzala sallallahu ya tura jakadansa zuwa garin su cewa a gaya musu cewa shi manzon Allah ne, ana umurtan su da sallah da ba da zakka. Bima bin Salab sai ya shigo masallaci, manzon sama yana tare da sahabbansa, sai yake tambayan sahabban, aina Muhammad, ina Muhammadu yake? Bai gane manzon sama ba, don ba shimfiɗa masa wani buzu na musamman ko ta kujera ta musamman ba. Sai aka ce masa gashi na, ya ce a Muhammadu dan Abdullahi nake tambaya ina yake. Sai aka ce shine ai, bai gane shi ba. Sai ce to kai ne Muhammad? Ya ce eh. Ya ce to inni sa'iluka wa mushaddidun laka fi su'al wa mushaddidun alayka fil mas'ala, zan tambaye ka, zan tsananta maka wajen tambaya. Sai ce masa bismillah. Ya ce waye ne ya halicci sammai? Wa halicci sammai? Ya ce Allah ne. Wa ya shimfiɗa ƙasa? Ya ce masa Allah. Wa ya kafa duwatsu? Manzo sama ya ce masa Allah ne. Ya ce ina haɗa ka da wanda ya halicci sammai, ya shimfiɗa ƙasai, ya kafa duwatsu, Allah ne ya aiko ka? Za ka gaya min tsakani da Allah, Allah ne ya aiko ka? Manzo Allah ya ce Allahumma na'am. Ya ce haka ne. Ya ce to ina haɗa ka da wanda ya aiko ka ɗin, ka gaya mini shi ne ya umurce ka da mu yi salloli guda biyar? Manzo sama ya ce Allahumma na'am, haka ne. Baya ƙara, sai dai ya ce masa haka ne. Sai ya ce masa kuma to ina haɗa ka da wanda ya aiko ka, Allah ne ya aiko ka, shi ya aiko ka, ya ce maka mu ba da zakka? Sai ya ce i Allahumma na'am. Kaga wannan tambaya ne irin tabba ƙauye wanda babu girmamawa a ciki, amma manzon Allah yana ba shi amsa saboda akwai, sai ya ce masa i haka ne, i haka ne. To da yana gaya masa wannan, da ya gama ba shi amsa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai musulunta, ya kalmar shahada. Sai ya ce wa inni rasulu man wara'i, ni manzo ne na wanda yake bana, zan je can wajen mutane zan isar da wannan sako. Shike ne ya tafi je kama da'awa. Mallu shahid da ya zo bai gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasa gane shi saboda ya saje da mutanensa. Wannan shi yake nuna maka tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ɗazu muka ce yana hawa jaki kuma ya goyo a bayan wato jaki. Sannan manzon sama mai haƙuri ne, mai haƙuri ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa haƙuri sai ma'aiki, saboda yana da tarihin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran yana zaune a cikin sahabbansa fa, sai wani ya zo, wani kafuri malam ya zo ya cokome manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya cokome shi sai da wuyansa nan yayi caci, yana cewa biya ni kuɗi na, biya ni kuɗi na. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ka ban izini in buge wuyansa. Ya ce ka dale shi, yana bi na bashi, amma lokacin biyan bashin bai ba, sauran kwana 3, yayi gaggawa ne. Abin da za ka yi kawai ka umarce shi da kyakkyawan neman bashi, ya ba mutum bashi ya bi ta laluma ya nema, ni kuma ka umarce ni da kyakkyawan biyan bashi. Sai manzo Allah ya ce a biya shi bashinsa, aka ɗauko bashinsa aka bashi, ya ce a sake ƙara masa kaman wannan kyauta. Bayan haƙuri ma sai da aka masa alheri, shine idfa billati hiya ahsan kenan. To kaga manzo Allah sallama haka yake haƙuri. Ɗazun kissar da na kawo wanda ya zare takobin nan, ya ce wa zai hana in kashe ka, da ya samu dama zai kashe manzo sama. Manzo Allah da ya daga takobin haka ya ce kai kuma zai hana in kashe ka, ya ce ka mini afwa. Manzo Allah ya ce je ka. Kaga wannan shi ma haƙuri ne. To shi kuma haƙuri dama hanya ce ta shugabanci. Bi bazlin wa hilmin sada fi qaumihi alfata wa kaunuka iyyahu alayka yasir. Haƙuri da kyauta shi zai saka shugabanci mutane. In kana bayarwa kuma kana da haƙuri, ko ba a naɗa ka shugaba za ka zama shugaban al'umma. Amma ka zama marowaci kuma baka da haƙuri, da an taɓa ka kaɗan ka ce an raina maka hankali, to ba za ka zama shugaba ba. Abu kaɗan kawai an raina mini wayo, a wannan girma kawai kake so, kuma mutane ba za su baka wannan girman ba. Manzo su ma ya riba ganima, ya riba, ya riba, sai wasu sai wani ya tashi ya ce qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon ba don Allah aka yi ba, ba yi ta don Allah. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, bar ni in buge wuyansa. Ya ce a dale shi. Man allazi ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, in Allah da manzonsa ba su yi adalci ba zai adalci? Sai ce yarhamullahu akhi Musa faqad uziya bi aksara min hadha wa sabar. Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi da abin da yafi wannan, ya hakura. Mutane sun ta cewa yana da kayan maza don su bata shi, amma ya haƙuri. To manzon sa ya hakura, ba a masa komai ba, sai dai kawai ya ce wannan rabon Allah ne da manzonsa, in Allah ba su yi adalci ba Manzon sun Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, waye zai yi adalci? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayin wato ainihin al'ummarsa ne. Sai kuma wasu darajoji da manzon sama yake banta da su. Daga ciki wato akwai risala amma. Annabawa a da ana aiko su zuwa ga mutane su, ba sai aiko kai zuwa ga gari ko kabila kawai. Amma manzon sama kuma shine annabi na ƙarshe, sai aka aiko shi zuwa ga dukkan mutane. Wanda ya ce kana nabiyyu yubasu ila qaumihi khassatan fa bu'istu ila al-ahmar wal aswad, ko bu'istu ila an-nasi kaffatan. Ana aiko mutane zuwa ga mutanen su ne kawai. Kaga Annabi Musa sai a ce zuwa ga Yahudawa ka aiko shi, Annabi Isa zuwa ga Nasara, ya ce ni kuma aiko ni zuwa ga dukkan mutane fari da baki, kowa ne annabinsa ne. To wannan daraja ne, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira, saboda al'ummarsa su zama sun fi kowace al'umma yawa. Sannan kuma shine cikamakin annabawa, babu wani annabi bayansa, babu wani annabi bayansa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah shine cikamakin annabawa. An yi haka ne kar wani annabi a aiko wani kuma a ce ya fi shi daraja ko ya shafe addininsa. Shi yasa addininsa ya shafe sauran addinai kuma yana nan har duniya ta tashi shine. Shi yasa ce law kana nabiyyun ba'di la kana Umar, da za a yi annabi bayana da Umar za a yi. Sai ce walakin la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi wato ainihin bayana. Sannan Allah ta'ala ya rantse da rayuwarsa. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah bai rantse da ran wani ba sai ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ainihin darajansa Allah ya rantse da shi, kamar yadda Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce na rantse da rayuwarka, kafuran nan suna tafiya ne a cikin ɗimuwa, a cikin fagauniyansu, suna cikin magagin fagauniyansu ne. Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sama saboda girmanta da darajanta. Sannan a ranar lahira shi za ba wa tuta ta yabo, liwa'ul hamd, wanda in an tara taron alkiyama gaba ɗaya ko ta tuta wanda za a ba wanda ya fi kowa daraja, to manzo sama shi za a ba wannan tutan ya daga ta. Yace ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhr wa bi yadi liwa'ul hamdi wa ma inna bi adama wa man illa liwa'i. Yace ni ne shugaban yan adara na alkiyama, babu alfahari, ba alfahari nake yi. Yace tutan yabo tana hannuna ne, babu wani annabi tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe face yana ƙarƙashin tuta ta. Dan ba suna ƙarƙashin tuta. Saboda suna da zai Isra'i da Miraji aka tara masa a Baitul Maqdis ya jagoranci su don a nuna musu falalansa. Sannan Allah Isra'i da Miraji da shi, shi ma ba wanda ya samu wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Wannan ba annabin da buraka ta zo ta ɗauke shi daga wani gari ta kai shi wani gari kuma aka haura da shi sama har ya wuce samman bakwai ya je gana da Allah, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Isra'i shi yake manta da shi, wani daraja ne ba wanda ya samu sai shi. Annabi Musa da Allah zai gana da shi ina aka ce ya je? Turi Sina, wani dutse ne a Egypt, a Masar. Can ya je gana da Allah ta'ala, amma Allah ta'ala da zai gana da manzo Allah sama sai da aka to malaika daga da buraka daga da diddire daga Kaaba aka kai shi Baitul Maqdis, daga nan aka haura da shi sama. Kowace koba sai an buɗe, da wa aka zo? Kai wane ne? Jibril ne. Kai da waye? Ni da Muhammadu. An aika masa ya je ne, eh, san sai a buɗe aka kofofi guda sama samman bakwai, duk kofofin aka buɗe masa ya haura ya tafi Sidratul Muntaha. Magariyan tikewa, malaika Jibril ya ce to ni fa iyakaci na nan, kai ne zaka iya yin gaba, sannan ya wuce gaba. Ba wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-maqamul Mahmud. Al-maqamul Mahmud shine ash-shafa'atul kubra, shine mai ceto a farfajiyar alkiyama. Wato in an zo za a shiga wani damuwa, kissa ce shararriya, a shiga wani hali ana neman wa zai ceci mutane don a musu hisabi kowa ya san matsayinsa. A jojin annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, abun ya fi ƙarfi na, ku tafi zuwa ga wannan. A jojin Annabi Ibrahim ya ce abun ya fi ƙarfi na. A jojin annabi, a tun daga annabi Adam abun ya fi ƙarfinsa, kai ne baban mutane, ba zan iya ce ba zan iya. Annabi Nuhu kai ne farko, ya ce ba zan iya ba. Kai ne kalimullah wanda Allah ya magana shi, ce ba zan iya ba. Annabi Isa kai ne ruhu Allah halicce shi tare da namiji ya zama ya fi ƙarfi na. Ya zo wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ne dama nawa ne, ha ana laha ana laha. Sai je bi Allah ta'ala da wasu kalmomi Allah ya ce daga kanka ka tambayi duk abin da kake so, ka roƙa za a ceton al'umma, sai a bashi a zo a yi hisabi. Nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Aka ce dinga nafila da daddare, Allah zai bashi al-maqamul Mahmud, wato ainihin wani babban matsayi ranar kiyama wanda babu mai samun sa sai shi. Wato Allah ya ba mu daraja, amma sai yayi aiki. Manzon sa shi fi kowa daraja, amma kun ji yana kiyamul laili sai kafansa ta kumbura. Kuma aka ba aka sai sa aka bashi al-maqamul Mahmud da umarnin Allah ta'ala. To kai ma ka son ka samu daraja wajen Allah, ka dinga ibada, ko da baka yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha lirrijali fala. So da haka ka kwatanta, saboda ulul kabi bil himamil awali wa izzul mar'i fi sahril layali. So da haka izzan ka shine ka dinga raya dare, ka dinga ibada, to sai Allah ya kai ka matsayin da baka tamani. Annabawan Allah masu ibada ne, sahabbai masu ibada ne. Manzo sun Allah ya bashi wannan matsayi. Sannan abu na ƙarshe shine mu'jizat, su ne mu'jizozi wanda suke ƙara tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza shine amrun khariqun lil ada yazharu ala yadi man yadda nubuwa. Wani umarni ne da wato Allah ta'ala, ko kuma wani al'amari ne da Allah yake bayyanar da shi a hannun wanda ya ce shi annabi ne. A al'ada bai zai yiwu ba abu, amma kuma sai ya bayyana don ya gaska lalle Allah ta'ala ne ya aiko shi. Daga cikin mu'jizan maza su akwai alqur'ani. Littafi ne gagaro, ba wanda ya isa ya rubuta wani littafi irin alqur'ani. Maganar Allah ne da ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce kuma babbar mu'jizansa. Don yanzu ƙalubalen da ake ciki na addini, yadda ba a son addini musulunci ake kawo masa hari ta kowane ɓangare. To inda wani zai iya rubuta littafi irin alkur'ani da ya rubuta ya kalubalanci alkur'ani. Inda wani zai iya bata alkur'ani ya caccanja wasu surori da wasu ayoyin ya isar da wani sakonsa daban kuma a ɗauke shi alkur'ani, amma mutum bai isa ba. Allah ta ce inna na nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alkur'ani, mu za mu kare shi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. In wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda haka babu inda barna take zuwa wa alqur'ani baka isa ka canja ba. Saboda haka ya gagari duk wani balarabe ya zo da irin alqur'ani a wajen fasaha da balaga, kuma mu'jiza ne wanda har duniya ta tashi tana nan. Ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarim. Annaba sun zo da littafi da mu'jiza sun wuce, amma ka zo mana da littafi wanda baya karewa, shine gashi na dai ana sai da shi a kasuwa, amma baka isa kai naka ba, ko ka cire wani abu a ciki kuma a zo ana sayarwa a matsayin alkur'ani ne, baka isa kai wannan ba. Wannan ta isa mu'jiza. Sannan in kana karanta shi, daɗin karatunsa da ma'anansa zaka ji daban ne. In ana karanta alkur'ani daban ne, mutane da yawa kowa da muryansa, kuma ba za ka kosa ba. Fatiyan nan kullum ana maimaita ta, amma ba ka kosa. Inda maganar wani ne yau ko wani littafi yau ka karanta gobe ka karanta, za a kosa. Amma shi alqur'ani ba haka yake ba. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazadu fi tajammula. Fiyayyen magana ne wanda ba a kosa wajen karantawa, yau maimaitawa ma yana ƙara masa wato ainihin daraja ne. Abu na biyu, ruwa ya bubbuga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ƙara tabbatar da annabcinsa. An je sulhul hudaybiya, sai ruwa ya ƙare, mutane suna jin kishirwa bayan da za su yi su sha mai da jami'a. Sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi, ya rasulullahi babu ruwa, akwai wata ƙwarya yar karama akwai ruwa a ciki. Manzon sama sai ya sa a cike, ce to ku zo ku dinga ɗiba. Sai ga ruwa yana bubbuga tsakanin yatsunsa, suka zo suka sha suka koshi kuma suka yi alwala. Aka tambayi Jabir aka ce ku nawa ne? Yace wallahi da mu 100,000 ne ma da ruwan ya kunna walakin na 15 mi'a. Da mu 100,000 ne ma za mu sha ruwan mu bari, amma mu 1,100 ne. So da haka suka sha kuma ruwan yana ta bubbuga, ba jini ba ruwa. Wannan shi ke ƙara tabbatar maka cewa manzo Allah sama Allah ne ya aiko shi. Sannan haka nan abinci ɗan kaɗan ya zama mai yawa. A yaƙin Ahzab da mutane suka shiga cikin hali na yunwa, Jabir ya duba manzo Allah sama ya ga yana ɗaure da dutse a cikinsa. Ana tonon rami ne don kada kafirai su tsallaka na gwalolo. Sun yi taron dangi za su kurmushe musulmi.
To ana tonon wannan rami sai aka iso wani dutse, aka buga diga ba ta iya fasa shi. Sai aka ce ya Rasulullah, ga wani dutse ya gagare mu. Sai manzo Allah ya zo yunwa, yana ɗaure da cikinsa da dutse saboda yunwa, amma yana ɗaukan digan da ya buga kawai dutsen sai ya zama kamar yashi gaba ɗaya ramarmashi. Sai Jabir ya juya ya tafi wajen matarsa ya ce wallahi manzo Allah yana cikin yunwa da sahabbansa, akwai wani abinci ne? Sai ta ce eh, akwai ɗan ƙaramar akuyan nan da kuma ɗan sha'ir ɗan kaɗan. Sai ya yanka akuyan, aka ce a markaɗa sha'irin, aka markaɗa, ya ce bari in ga manzo Allah ya zo da mutum ɗaya ko biyu su zo su ci abinci. Shikenan sai ta ce to karfa a zo da mutane da yawa mu ci kunya, take gaya wa ainihin mijinta. Sai manzo, sai Jabir ya tafi ya ce ya Rasulullahi, dan wani dan abinci ne muka yi kaɗan ɗau da ɗan jama'a ƴan kaɗan a zo a ci. Sai manzo Allah ya ce min bayani ya abinci yake, ce wata ƴar akuya ne karama da kuma ɗan kulli ɗan kaɗan na gurasa. Sai manzo Allah ya ce ya ku jama'a kowa ya zo, Jabir ya dafa mana abinci. Aka taho malam Jabir ya gudu ya je wajen matarsa ya ce ga abin da ya faru. Matar ta ce baka gaya masa yadda muka yi ba ne, yadda muka yi ka ce masa ka ya ce wallahi na faɗa. Sai ta ce bika bika, to kai ne dai ka ji kunya, kai zaka ji kunya. Manzon Allah ya zo ya ce ka gaya mata kar ta sauke tukunyan nan na naman nan, kar a fara kullin nan sai na zo. Manzon Allah ya zo, tukunya na tafarfasa, yayi addu'a, yayi tofi a ciki, ya sa mata albarka. Yayi tofi a cikin kullin na gurasa ya sa albarka, ce to a kira mai wainan nan ta fara yi mai gurasa, a zo ana ɗiba, a shiga mutum 10 su ci, wannan su zo su ɗiba, gaba ɗayansu su 1000, sanda suka ci suka ƙoshi da wannan gurasan da wannan naman, kuma tukunyan tana nan bata ragu ba, kullin masan yana nan shi ma bai ragu ba, mutum 1000. Wannan mu'jiza ce ta manzo sama. Shi yasa an aje wajen yaƙi aka rasa guzuri, sai manzo sama sai na bare ya Rasulullah, mu dan har hada guzurin ka zo ka sa masa albarka. Sai a hada hada, sai ya tofi ya sa masa albarka, sai su ci su ƙoshi. Wannan yana ƙara tabbatar maka cewa manzo sama annabin Allah ne, kuma yana da matsayi a wajen Allah ta'ala, shi yasa Allah yake masa wannan. Sannan abu na gaba, kura ta ba da labarin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kura a jeji, ko mu ce kerekeci. Mutum ne yana tafiya da ‘yan dabbobinsa yana kiwo, sai kura ta zo ta kama guda ɗaya. To jarumi ne mutumin, ya bi kuran nan malam da ƙarfi ya je ƙwace dabbansa, ya mangare kuran ya caƙe ta ya ƙwace dabbansa kawai. Shikenan da ya ƙwace dabbansa, akuya ko tinkiya, kuran nan sai ta durƙusa tana kallonsa. Sai tana cewa ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Tana gaya wa shi mai makiyayi, ka ji tsoron Allah. Atanzi'u minni rizqan saqahu Allah ilayya, yanzu arzikin da Allah ya koro mini zaka zo ka ƙwace mini, ka ji tsoron Allah mutumin nan. Sai ce la, abun mamaki kura na magana, abun mamaki. Sai ce to bari, sai kuran ta ce bari in gaya maka abun da yafi wannan mamaki. Akwai wani annabin Allah a Yasariba, akwai wani mutum a Yasariba shine Madina, yana ba da labarin abubuwan da suka faru a baya. Wannan yafi ban mamaki. Sai mutumin ne ya shiga Madina, ya ce to ga abin da ya waye wanda aka gaya masa ai Muhammadu ne, ya ce to ga abin da ya faru. Kura ta ƙwace min dabba na, na ƙwace, ta ce min wai na ji tsoron Allah, zan ƙwace mata arzikin da Allah ya koro mata. Na ce abin mamaki dabba na magana. Sai ta ce ai ga abin da ya fi wannan mamaki, akwai wani mutum a Madina yana ba da labarin abin da ya faru a baya, kuma alhalin baya nan abin ya faru. Yana ba da labarin gaibu kenan wanda Allah ya sanar da shi. Sai manzo Allah ya ce to zo mu je ka faɗa a gaban sahabbai nan. Sai ya zo ya faɗa gashi gashi. Sai ya ce to dama a ƙarshen, manzo Allah sai tawazu, ya ce dama a ƙarshen duniya dabbobi za su dinga yin magana. Ka duba tawazu na manzo Allah, yanzu in kai ne ka samu wannan karaman yaya, sai ka ƙara bayyanar da matsayinka. To kaga wannan mu'jiza ce da take tabbatar da annabta, don kura ba ta, dabba ba ta magana. Dabba ba ta magana. Duk wanda ya ce maka dabba maka ba haka ba ne. Shi yasa ma in yanzu kace ra'aitu asadan yatakallam, na ga zaki yana magana, to ba magana yake ba, mutum ba ne ake nufi, jarumi ake nufi. Zaki, na ga zaki yana dariya, a'a mutum ne. Saboda haka zaki ba magana, dabba ba ta magana, amma mu'jiza ya sa ta yi magana. Sannan wata ya tsage a zamanin manzala sassama, kafirai suka ce ba za mu yi imani da kai ba, ga wata ya cika cikansa daren 14, sai ka tsaga mana shi biyu, wannan rabin ya faɗi kan wannan dutsen, wannan rabin ya faɗi kan wannan dutsen, Jabalu Abi Qubaisin da Jabalu Qaiqan. Shikenan manzo Allah ya yi addu'a, tunda sun ce za su yi imani, sai ga wata ya tsage ya rabu biyu, sanda suka hango dutsen kogon Hira a wannan tsakanin dutsen Hira.
Shikenan, amma daga baya sai suka yi su imani, suka ce me? Suka ce sihiri ne. Ƙauyuka in sun zo, in sun gani mun yadda, in ba su gani ba shikenan. Da na ƙauyuka suka zo suka ce sun gani su ma. To maimakon su yi imani sai suka ce kai wannan sihiri mai zarcewa ne. Wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrin mustamir. So da haka ce kai wannan dabo mai zarcewa ne, ba irin wanda muka saba da shi ba. Muhallu shahi shine watan ya tsage da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan raƙumi ya yi wa manzon sama sujjada. Wasu mutane suka kawo kukansu wajen manzon sama, suna da raƙumi, amma raƙumin da yaka sukan sa masa guga sai ya jawo ruwa suna shayar da gonakinsu. Yanzu raƙumin baka isa ka zo kusa da shi ba ma, ya haukace, bare ma ya musu aikin gona. Suka kawo kuka wajen manzon sama, to fa ga halin da raƙumin su ya shiga, don Allah a kawo musu ɗauki. Yanzu kaga kamar yanzu kai malami mai da haka kawai sai zo ya kawo maka wata masifar sa, wai ka kawo masa ɗauki. To sai ka masa addu'a Allah ya yi masa. To kai ba iyawa za ka yi ba. To manzo su ma shi sai ya ce ina mu je wajen raƙumin. Sai aka taho, mujizansa ne za ta bayyana. Da aka zo ya tinkari raƙumin, su ba za su iya ba, sai suka ja da ba, sai ya tinkari raƙumin suka ce ya Rasulullah, kar ka tinkari raƙumin nan. Raƙumin nan fa ya zama kamar mahaukacin kare. Kamar mahaukacin kare ke cewa la ba sabi alai, babu da zai iya mini. Da raƙumin ya kallo manzon sama ya hango shi yana zuwa, shikenan sai ya kama tahowa da kafansa, yana tahowa sai ya zo gaban manzon sama sai ya sujjada. Manzon sama sai ya shafa kansa, sai ya kamo shi ya kawo shi bakin rijiyan, aka ɗaura masa gugan ya ci gaba da shayar da gona, ana jan ruwa da shi. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce ya Rasulullah, dabba ma ta san darajar ka tana maka sujjada, ai mu ne ya kamata mu maka sujjada. Manzon sama ya ce ina, la yasluhu li basharin an yasjuda li bashar, wa kana yasluhu li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqi alayha. Ai baya halatta mutun yayi mutum sujjada. Da ya halatta mutum yayi mutum sujjada, zan umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin miji akan mata. Shikenan shirka ne, manzon Allah ya hana wannan. Amma dabba ta masa sujjada, wannan ba haramun ba ne dabba ta masa sujjada. Kuma wata dabba za ta zo ta maka matsayin ka ya kai, shikenan karamar ka sai ta bayyana. Amma dan adam bai zai maka sujjada ba, shirka ne. To kaga wannan mu'jiza, ta san waye manzon Allah, raƙumi ya san waye manzon Allah, sai sama gashi ya zo yayi masa biyayya. Sannan kututturen dibino yayi nishi, yayi kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi. Lokacin farkon zuwansa Madina, kututturen dibino ne yake hawa a matsayin mimbari yake huɗuba. To shikenan sai wata mata ko wani mutum daga cikin Ansarawa ya ce ya Rasulullahi, akwai wani kafinta, bari in sa ya maka mimbari. Sai ya ce ba damuwa, ku je ku yi. Sai aka bar mimbari. Juma'a da ta zo aka kawo sabon mimbari, ya hau, ya bar kututturen dibino ya hau mimbari yana huɗuba. Kawai kututturen dibino sai ya kama kuka, ya dinga kuka, ana jin kukansa kamar kukan yaro. Manzo sun ya sauka daga kan mimbari, ya zo ya ɗauki kututturen dibino ne ya dinga rarrashin sa, yana girgiza shi yadda ake rarrashin yaro. Sai muryarsa tana ƙasa ƙasa, yadda yaro in yana kuka da ƙarfi yake ƙasa ƙasa, har kututturen dibino ya yi shiru. Kaga wannan mu'jiza ne. A sai kututturen dibino ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan bishiya ta taho da kafanta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ya zo ya je jeji zai ba haya, da yake da babu banɗakai irin nan, sai ya rasa abun da zai suturce shi kar mutane su hango shi. Sai ya ga ga bishiya a nan, ga bishiya a nan, sai kamo reshen wannan bishiyan, sai ya ce in qadi ilayya bi iznillah, ki zo wurina da izinin Allah. Sai bishiya ta kama tahowa, ta kama tahowa, ta zo ta tsaya a gabansa. Sai wannan ma ya taɓa reshen ta, ki zo da izini, ki zo wajena da izinin Allah. Sai ta bishiyan ta zo, sai suka haɗu, sai suka kare shi, ba mai hango shi har ya biya bukatansa. In ba annabin Allah ba wa zai samu wannan? To manzo sama bishiya ta san shi kuma ta zo wurinsa. Sannan akwai dutse da yake masa sallama tun bai zama annabi ba. A garin Makka ya zo wucewa na dutse sai ya ce masa assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum, sai ya masa sallama. Dutse kenan, sandararrun abubuwa sun san manzala sama kamar yadda dabbobi suka san manzala sama, haka nan tsirrai. Sannan abu na ƙarshe, Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan muka kawo abinci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna lissafa tasbihin da abincin yake. Ana kawo abinci gabansa za a ci, sai abinci ya kama subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah. Yace wallahi har ƙirga tasbihin muke yi, adadin tasbihin da abincin yake. To duka wayannan mu'jizozi ne na manzo sama wanda suke nuna Wato ainihin darajansa da kuma matsayinsa a wajen Ubangiji ta'ala, wanda in kana karanta irin wannan suna dewa za su ƙara maka imani da manzala suma, su ƙara maka sanin girmansa da darajansa, kuma su ƙara maka sonsa a zuciyarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar kiyama a cikin aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin. Mai tambaya ba?
Akwai mai tambaya ne?
Shikenan. A in ba rubutacciya, in buɗe na baki ba ta da iya. To.